A yunkurin gwamna Dr. Nasir Idris na samar da tsaro a jihar Kebbi, ya bayar da gudunmawar motoci guda 27 wanda suka hada da ƙirar Toyota Land Cruiser, Hilux Jeep ga sojoji, 'yan sanda, jami'an tsaro na farin kaya, civil defense da kuma ƙungiyar 'yan banga domin magance matsalar rashin tsaro a jihar. Yayin da yake miƙa sabbin motocin ga shugabannin hukumomin tsaro a gidan gwamnati da ke birnin Kebbi, arewa maso yammacin Najeriya, ya ce an baiwa 'yan sanda motoci guda 10, yayin da sojoji suka samu motoci shida, jami'an tsaro na farin kaya suka samu motoci huɗu, civil defense kuma suka samu motoci uku. An dai baiwa mai baiwa gwamna shawara ta harkokin tsaro mota guda da kuma kwamandan 'yan banga domin magance matsalar rashin tsaro a jihar. Ya ce motocin da aka baiwa jami'an tsaro an ba su ne domin su ƙara jajircewa wajen kare rayuka da kuma dukiyoyin jama'ar jihar. "Mun sake kafa tarihi a yau saboda muna miƙa motoci 27 kan kuɗi naira biliyan 2 ga hukumomin tsaro a jihar Kebbi," in ji shi. Gwamnan ya kuma ƙara da cewa hukumomin tsaro sun yi ƙorafin cewa tsawon shekaru da dama ba a ba su ababen hawa da gwamnatocin baya suka yi a matsayin tallafi don magance matsalar rashin tsaro a jihar ba. Don haka yanzu mun ga ya zama dole a sayo musu motoci 27, za mu kuma tallafa musu da sauran kayan aiki da man fetur, in ji gwamnan.
Mun kaddamar da motoci mun ba jami'an tsaro. Wannan motocin an sai su kusan naira biliyan 2 domin a raba saboda matsalolin tsaro da muke fama da shi. Ba mu da dalilin da zai samu rungume hannunmu wasu wurare namu jama'anmu ba su zaune cikin zaman lafiya. To dole ne a matsayinmu na gwamnati, da yake an ɗauki lokaci ba a taɓa yin haka ba. Gwamnati da ta gabata mun san ta sai ma jami'an tsaro, sojoji, motoci, amma dai police suka yi mana complain da DSS da civil defense ya su ba taɓa ba su motoci ba tun da suka zo wannan jihar tamu. To saboda haka gani haka nan mun kaga ya dace mu sai motoci mu ba su. Motocin nan an saye su ne an raba, an ba police nasu kaso, an ba sojoji nasu kaso, an ba jami'an farin kaya nasu kaso, an ba civil defense nasu kaso, an ba vigilante shugabansu shi ma da kuma advisor na security. Kuma waɗannan motoci sabbi ne, ba tourist ba ne, sabbi ne muka so daga kamfani, ba saboda komi ba, saboda a ɗauki lokaci mota iyaka a yi juye a samai. Mun yi ƙoƙari muka ga cewa kuma mutanenmu da suke taimaka ma jami'an tsaro su ne vigilante, domin a inganta tafiye-tafiyen da kumanda na vigilante yake yi, shi ma an ba shi mota ɗaya. Kuma na so in tabbata ma al'umma wannan jiha, a ƙaramar ministry ta ƙananan hukumomi mun ba ta umarni a kowace local government waɗanda suke da girma a sai mashin 50 a ba vigilante, wayanda suke bi musu a sai mashin guda 30 a ba vigilante, ba saboda komi ba, domin su ji daɗin taimaka ma manyan jami'anmu na tsaro. Kowane ɗaya daga cikinmu ya san role ɗin da vigilante suke yi, saboda haka ba za a yi wasa da su ba. Za a tabbatar da cewa su ma ana taimaka musu, ba saboda komi ba, domin su ji daɗin tafiyar da aikinsu yadda ya kamata. Kuma wannan abin farawa ne. Insha Allahu nan zuwa sati ɗaya za mu raba ma kwamishinoni, members na State Executive Council su 26, su ma za a ba su sabbin motoci. Kuma members na House of Assembly su kansu doka ce a ba su motoci. Allah ya kaddare sun ƙare shekara 4 ɗinsu, mun zauna da speaker, mun yi da sauran members, kuma mun amince su ma motocinsu suna bisa hanyar zuwa. Motocin da muka ba su, mun ba da motoci ne waɗanda hukuma custom ba za su iya tare ka bisa hanya ba su tambaye ka ina custom duty. Motocin nan duka Lagos aka saye su, kuma port in Lagos suka sauka. So ba wani magana wani ya ji wuya bi hanya. Kowace hanya a Najeriya za ka iya bi da wannan motar da muka baka. Mun biya, motoci ne masu custom duty muka saya. Saboda haka muna son kowa shi riƙe mota ce. Kuma gwamnati za ta duba bisa ga abubuwan da muka taimaka ma jami'an tsaro na wata-wata, za a ƙara inganta shi saboda an samu ƙarin responsibility, an samu ƙarin motoci. Saboda haka waɗannan motoci suna buƙatar su ma a yi ta keke nasu.
Saboda haka muna son mu tabbata muku cewa da mu da ku abu guda muke. Ma'aikatan federal government kuke, amma federal government ta kawo ku jihar Kebbi ku yi ma al'ummar jihar Kebbi aiki. Saboda haka ba mu da dalilin da zai sa mu ƙyale ku haka nan. Mu ma za mu taimaka ma federal government bisa ga ƙoƙarin da take yi, mu ma za mu taimaka mata saboda mutanen mu su ne yake wa ayyukan nan.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kebbi, Chris Aimionowane, wanda ya yi magana a madadin sauran shugabannin hukumomin tsaro na jihar, ya tabbatar wa gwamnan cewa za a yi amfani da motocin ne wajen magance 'yan fashi da sauran miyagun laifuka a jihar.
We are going to use these vehicles to patrol all
Za mu yi amfani da su wajen sintiri a wuraren da 'yan bindiga ke ɓuya, in ji shi. Taron dai ya samu halartar mataimakin gwamnan jihar, Sanata Umar Abubakar Tafida, sakataren gwamnati Alhaji Yakubu Bala Tafida, shugaban ma'aikata Alhaji Sufiyanu Garba Bena, kwamishinan kuɗi Alhaji Abubakar Muhammad Birnin Kebbi, shugaban hukumar ma'aikatar alhazai ta jihar Kebbi Alhaji Faruku Enabo, sauran kwamishinoni, masu ba da shawara na musamman, 'yan siyasa da dai sauransu. Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, labarun IMS daga jihar Kebbi a Najeriya.